Masu kallon mu da sauraron mu a inda kuke, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a cikin shirin namu na Zauren Fiƙihu, wanda yake zo muku kai tsaye daga akwatin talabijin ɗinku daga nan gidan talabijin ɗin namu na New Africa TV Hausa, wanda yake babban birnin Sudan, wato Khartoum. Tare da ni Ahmad Sunusi Mai Hula a cikin shirin namu na Zauren Fiƙihu ɗin ma kamar kullum muna tare da sanannen malamin mu Malam Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka sani da Malam Saminaka. So akramakallah.
Malam Ahmad kenan ko? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa In masu kallon mu da sauraron mu suna biye da mu, jiya mun yi magana akan, tunda dai muna ɗauke da, ko in ce har yanzu muna kan batu akan tarihin babban malami kuma shehu wanda yake masani kuma wanda yake an san shi ba ma a Afirka ba, kamar yadda malamin gyara tun wancan farkon satin fara shirin namu, a duniya gaba ɗaya, wato Sheikh Usman Dan Fodiyo.
barakatuh.
So masu kallon mu suna biye da mu, a jiya mun yi bayani akan yadda shi babban malami ya gabatar da da'awarsa. Yau cikin ikon Allah za mu zo mu ji ƙarin bayani a cikin haka, sannan kuma za mu zo mu ji yadda malam ya gabatar da da'awarsa. Duba ana cewa in za a yi da'awa dole sai da da'awa. Za mu zo mu ji akwai masarautun da suka taimaka wa malam, ko kuma a'a, su a cikin ɗaliban malam wanda suka taimaka mai wajen kuɗi ya gabatar da wannan da'awa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Yabo da godiya su kara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da kawowa a cikin wannan fili mai albarka na New Africa TV, wanda ina ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon haɗuwa da ku iyayena da ƙannena maza da mata da ke cikin wato kafafen da labarai ke kai gare su gaba ɗaya. Ina karanta muku wannan gaisuwa ta addinin Musulunci. Allah kuma ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan. Malamai a wancan zamani, Malam Ahmad, har ma yanzu, in ba irin zamanin mu masu cewa muna buƙatar mu samu albashi ga hannun gwamnati ba, muna ɗan son mu ji daɗi, a canja gida, a sa riga mai kyau da hula da wani iri. Malamai na da suna da wato alaƙar su da Allah ta fi ƙarfi bisa ga irin ta wannan lokaci. Ina nufin kowane malami ya riga ya sa ran shi zai yi noma da kan shi, da shi da ɗaliban shi ya ci abinci. Ko kuma za ka gan shi yana dabbobi gidan shi, yana da tunkiya 100 da awaki, kuma ga shanu, ga wani iri. Ba maki sai ka zo gidan malami ka iska an yanka rago an ci.
Malami.
Malami. Hasali ma shi a Sheikh Usman bin Fode wa Fulatani ne, suna da dabbobi. Bayan haka babban aminin shi, babban abokin shi, wani dattijo wanda ake ce ma Malam Umaru Alkamu. Malam Umaru Alkamu shine babban abokin a Sheikh Usman bin Fode. Yana da 'ya'ya maza da mata, yamma sai dai mace ɗaya ce ana ce mata Aisha, ita ke auren ɗaya Sheikh Usman, a ita ke auren ɗan Sheikh Usman, wato Mamman Bello. Malam Umaru Alkamu sun haɗu da Sheikh Usmanu ne wajen kiwo. Yana kiwo, shi ma yana kiwo.
Masha Allah.
Ina fata ka Kaga ashe kenan suna da dabbobinsu.
Haka ne, shehu yana fitowa. Tabbas.
Suna da abin da suke tsayuwa da shi, ga karatu ga sana'a. Wace irin sana'a? Sana'a ta kiwo, a sha nono jiki yayi lafiya.
Ƙwarai da gaske.
A san daji, a san wahalce wahalce, a iya mu'amala. To kayi mu'amala da dabbobi.
Tabbas, dabba.
To mutane kuma ai kaga min babin aula.
Mutum ba zai baka wahala ba. Ƙwarai da gaske.
To shi kuma Malam Umaru Alkamu, duk da ya kasance wa shi babban amini na Sheikh Usman bin Fode, mutum ne na wani gari da ake ce ma Gundumi. Garin Gundumi na rasa inda zan kaɗa shi yanzu, amma dai sunan garin su kenan Gundumi. To da haɗuwarsu da Shehu, sun ka haɗu wajen kiwo, suka haɗu cikin ƙarƙashin wata itaciya, duk Fulani ne. Shi Malam Umaru Alkamu kuma da ake basuwa an ce dattijo ne dogo. A Shehu wannan ya Shehu Abdullahi ya yi bayani, kuma Dr. Junaidu na Sokoto ya tattauna, kama wani faɗa Malam Muhtari Maniya Sokoto shi ma ya tattaro wa'annan abubuwa. Akwai dai littattafai da dama sun fi 30 wa'anda ke ba da tarihin abubuwan. To sai bayan tattaunawa da suka yi, sai Allah ya sa Malam Umaru Alkamu ƙawo na Shehu. Don haka sai ya ƙoƙari ya taso daga ƙauyensu na Gundumi ya dawo nan rafin menene, wani rafi ne nan kusa ga garin mi Dagel.
Dagel.
Garin Dagel nan ne Allah subhanahu wataala kaddarci Shehu ya tashi, amma an haife shi cikin birnin Marata.
Na'am, jihar Sokoto kenan.
A'a, Marata tana cikin ƙasar Niger yanzu.
Niger.
Eh, dan a Shehu Abdullahi cikin wata kasida jimiya yake cewa.
أعج نحو أدواج الأحبة من مجي وشرا من الأنشاج ماء الزعبج، ثج الدموع على منازلهم بها واشف الجنان من الهموم الدمج. قف عندها سلما بها فعسى تجب حوجاء أو لو جاء ترضي من شجي. وإذا مررت مررت حيي حيهم وانشر عليهم لؤلؤا وزبردجي. كم لي أخا بابأته فيهم وكم خلساء لم أك بينهم بمزلجي. ومدارس أدنى بحب شهودها فيها نجاح حوائج المتحوج. وجهاجح علماء يحلب رفدهم كل كبهر في الأطاء متموج. ولهم ككان ومبتدى في جارهم عمل لغيرهم كلم أو في يجي. ولربما عملوا كما من كف من يعدو وتقوية الضعيف المرتجي. Ciki yake ce da an kaza udul alladhi uj lillazi mana al-kara libin sura la tasri sayra di'liji bisuran wa idlajin ma'in. Ko da yake na yi tsallaken baiti. ودرع دلاس العزم فوق كلاسه بمزاد صبر في الموامي مرتجي بسرا وإدلاج معا وتهجر وتعوب حتى تزيل شج الشجي. بزيارة لزار طيبة بعد أن قد زار مكة في الوفود الحجج. من قد صبا قلبي فتاح بحبه فثوى لديه فلا عسير ولا يجي. شمس الضحى بزغت بغرب فانتهى للشرق تشرق في قريش وهزرجي. متفنن في علمه متعطف متلطف للمعفج. شجر إذا نزلت عليه سفنة لم ترتحل عنه لفقد الخربج. من جاءه يشكو العوائث ينثني عنه بقلب ذي انشراح مسلجي. Suna yabon malamin su. Yana cewa uj, kai matafiya ɗaya neman karatu, ina za ku je? Ai za mu je Zaria ko za mu je wani karatu. Ya ce uj, ka karkato nahwa adwajil mahabba, ka dawo nahiyar da rafi na masoya yake. Wani wuri ne? Min Maji, saboda malamin su Malam Jibrilu ya sauka Maji wannan lokacin. Washiran min al-anshaji ma adh-dhibiji, ka zo ka sha ruwan girgije, ruwan farin girgije ko ruwan kogo ko ruwan kogon dutse. To ana cewa sujji dumu'a. Sujji, menene kalmar sujji? Ba Qur'ani ya kawo ma an sajjaja ba?
Tabbas.
To kalma ce a Sheikh Abdullahi saboda bugaggen malami ne shi.
Kwarai da gaske.
Kwararre ne sosai, yana bugun kalmomin Larabci da gora yake duka, saboda ka san akwai shi. Amma wasu malamai suna ce mai nadiratu zaman.
Nadira.
Eh, alamatu asrihi. A Sheikh Abdullahi bin Fodio ya ce thujjud dumu'a ala manazilihim, in ka zo garin ka zubar da hawayenka akan mazaunayen wayannan. Biha washfil janana, don ka jinana ka warkar da sasanninka min alhumumi dummuji, daga baƙaƙen ciki da maja a da maja yudumiju dummuji, waɗanda ke shiga cikin jinin jiki.
Akwai jalli.
Ya ce qif inda ya tara jalli.
Gaskiya la karkara.
Qif inda ka tsaya nan wurin garin. Salman biha, tambayi mutanen garin suwa aka yi cikin garin. Fa asa tujib hauja'a, yana yiwa garuruwan za su karɓa maka karamar buƙata. Au lauja kai bal lauja za su ma karɓa aunan bi ma'ana bal za su karɓa maka babbar buƙata. Turdi masuji. Ya ce wa iza mararta, in kuma za ka wuce garin, za ka biyo ga wani gari da ake cewa Maratta, garin da aka haifi Shehu kenan.
Masha Allah.
Idan ka biyo wurin, hayyi kabila ta hayyihim, ka gaida su. Wa iza mararta maratta hayyi hayyihim wanshur alaihim lu'lu'an wa zabardaji.
Ya Allah.
Ka watsa musu lu'lu'i da bardaji. Menene ya ce? Kamli akhan babatuhu, da yawa nake da dan uwa wanda na riƙe shi baba, shine kalmar babatuhu fihim. Wa kam khulsa lam aku bainahum bimuzallaji.
Ya Allah.
Wa madarisin uduna bi hubbi shuhudiha fiha najahu hawaijil mutahawwiji. Ka sani duk garin da Shehu ya zauna sai yayi noma, sai yayi kiwo, yana ɗalibai. Daga cikin ɗaliban shi akwai Malam Abdulsalam Bagin Bane, ɗaya ne daga cikin manyan manyan biloniya ne ma za a ce. Biloniya ma za a ce ashe Abdulsalam Bagin Bane. Jama'a, Abdulsalam Bagin Bane ga sunan Jega, ga sunan yankin Aleru. Duk da yake ita Aleru abin da ake bada labarin suka kafa ta mutum biyu ne, wa da kane, da Ali da Yaro. Ina za ku je? Sai ku ce za muna garin su Ali da Yaro. Sannu sannu kawai sai aka shahida, sai koma Ali Yaro, sai koma Aleru din.
Kawai kamar yadda Bauchi aka yi mana bayani.
Nashi ɓangare ne na tarihi, ba shi muke, bari mu koma wajen Shehu.
Tabbas.
Don haka Shehu noma yake yi. Shehu an haife shi cikin birnin Maratta. Sun tashi da nan, mahaifin shi ya koma wani gari da ake ce ma Marnoma. To cikin Marnoma aka haifi a Shehu Abdullahi bin Fodi. Daga baya suka dawo suka komo Ɗagel. Daga Ɗagel Shehu ya fara shigar da da'awa ƙarƙashin malamin shi, Malam Jibril Dan Umar. Malam Jibril Dan Umar malami ne da ya cika fannonin karatu. Don haka baban a Shehu Usman ya ɗauki Shehu ya kai shi wajen shi karatu. Da ya zauna nan tare da Shehu tsawon shekara ɗaya, ba dare ba rana karatu ake ɗura mishi. Kama jiki suke yi wannan lokacin, ba irin na wasa ba. Kama jiki, mutane na wasa ne da kama jiki wajen karatu. Za a ga mutum ya tashi yana karatun hadisi, amma bai zuwa gaban malamai ya yi shi, sai ya tashi ya ta research, ya yi ta karatu. Bai da malami balle ya koyi tarbiyya da ladabi, bai san da wannan ba. Malami za ga yana son fiqihu, da an yi karatu an komo cikin risala ana shiga buyu'a, sai ka ga kurum fatin na ta lalacewa. Bale a shiga Askari, bale a shiga Misbahu, bale a shiga Hukami, bale a koma cikin Muktasar, bale ma a san wace ce Mudawwana, menene Asadiya. Wannan kenan wajen mu masu cewa mu yan Malikiya ne. Za ga dan Bashafi'e ya tashi ya kama ya ɗauko littafin shi na farko, zai ɗauki mi a Risalatul Yamaniya, ga yanan menene Muktasar Abi Shuja, shine Umda, shine Minhaj Talibina. Maimakon ya tsaya ya bugi Minhaj Talibina din da ya kamata, sai ga an samu matsala. Ba Hanbale ya tashi ya ɗauki wannan, ya ɗauka udda menene, ga sunan Umda ta fiqhu, ba wannan ta hadisi.
Ta hadisi ba, na'am.
Ya wuce yana tun bai kai ga al-Muqni'u ba, cikin Zadul Mustaqni' wanda al-Imam al-Hajjawi ya takaita, sai kaga abu ya lalace.
An samu matsala tun
Wanda shi Zadul Mustaqni, al-Allama Uthaymin ya yi mishi sharhi, ya sami shi suna Ash-Sharhul Mumti'. To abinda dai tambaya ka shi, ya Shehu ya samu abin Shehu bayan ya baro Ɗagel, Ɗagel ɗin da ya zauna wannan lokacin ya yi shekaru nan, nan suke noma, nan suke kiwo, ta haka suke zuwa karatu.
Tabbas.
Malamin shi Malam Jibril da aka ba da shi wajen shi ya koya mashi tarbiyya kuma da sana'a. Menene sana'a? Noma. Ba fa dole sana'a dole sai na je na kasa wani abu haka ku sai mangoro ko in yayyanka rake ko wani.
Tabbas tabbas.
Ina fata muna Karatu ma sana'a ce ai.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Ina fata kana fahimta.
Babban ma kuwa.
Ana nan sai Malam Jibril ya yi shauƙi, yana son ya je Maka. In ya je Maka yana son ya samo sanadin Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da littattafai na hadisi da ma na tafsiri, ya samu sanadi har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu
Yana son Shehu ƙwarai, sai ya ce, yaron nan bari in mai da kai wajen mahaifinka, ka je can ka yi mai amfani, ka taimaka mishi. Sai ya ɗauko Shehu, har ya ji da shi har Agadas cikin ƙasar Nijar. Sai ya dawo da shi, ya kawo Shehu wajen mahaifin shi, sai ya wuce ya je Makka. To da ya je Makka shine suna nan sun mutu suna son karatu, musamman na usulul fiqhi, ba irin yan ƙananan gabar da ake yi fa na muzakira, Alwajiz, wani iri, ba irin su ba. Kai alfiyatu ake nuhi, irin littattafai waɗanda ke buƙata a zauna a ci Waɗanda aka tara ilimi mai yawa cikinsu.
aka nazzama su, aka waƙe su.
Ba kurin bai mutum ya samu yar risala baiti 15 ko littafi mai shafi kaza a ce ya ishe kamala. Wanda zai faɗa ma wannan magana ɗalibi ne ko ƙarami da bai ko isa ɗalibi ba. Shine don haka sai zan ba mu ganin girman malamai sosai, ba mu san abin da suka yi ba.
Tabbas.
Saura sai dai yan kaɗan, Allah ya sauƙaƙa. Yanzu Alama Usaimin irin karatun da ya bulbula, in ba kama jiki ba ana samu?
Ina.
Ya kama jiki, baban shi ya yi mishi tarbiyya, ya haɗa shi da babban malami Sheikh Nasir Sa'adi ko As-Sa'idi kamar da suke cewa, sai an ce haka nan, ban dai san dalili ba, wallahu alam, ba dai ka'ida ce ta sarfa ba, sai wani abu. To ala kulli halin, Sheikh Usmanu suna da abin da suke yi. Don haka da ya dawo ya ci gaba da da'awa. Don haka da ya tashi da Ɗagel sai ya wuce wani gari da ake ce ma, mai sunan garin? Subhanallah, Dauran.
Dauran.
Dauran, amma Dauran ta wajen Talatan Mafara, tana nan gabas gaba Kura, gabas kenan ko? Eh, to gabas gaba Kura za a ce. To nan Dauran kenan wajen Talatan Mafara. Ka san Bakura, in ka zo Talatan Mafara ga hanya na. To nan ya zauna, bai jima ƙwarai ba ya tashi, ya jima sai dai shekara 4. Kuma nan ma in ya zauna a yi karatu, a yi karatu, a yi karatu da safe, sai gari ya waye, ana yin sallah, shikenan sai a dan huta, sai a je gona, masu zuwa kiwo su je. Haka yake da ɗaliban shi. Kowa sai ya je gona ya yi noma, in an dawo kawai sai a ɗora a kama karatu. Ko da Shehu zai bar gari ya ban malami wurin. To shekara 4 wasa ne. Nan ma da muke zuwa Jami'a Ifriqiya karatun muzakira, wanda ma wani karatun da ake da darijiya ne da wani iri, takarda na hand out, shikenan a yi ma jaraba bibi, shikenan kuma da an kare kamanta.
Gaskiya ne aka
Su da ke zaunawa a zauna nan gaban malami yana nan, Abin da zai ɗaga shi ya zai raba shi da kai shine bauli.
Tabbas.
Amma ko sallah za a yi kuna gurin, in ya kana ya koya ma karatu, in ya sallamo karatu kake yi.
To akan kalla, duba da A lokacin da mana halinsa, za mu je mu karɓi, ko in ce za mu je mu karɓi wannan saƙon, ya so muka dawo sai mu ci gaba da kai inda muka tsaya.
Allah ya saka da alkhairi. Babu laifi to malam.
To masu kallon mu da sauran mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗin ku, za mu je mu karɓi wannan saƙon.
New Africa. New Africa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda masu kallon mu suna biye da mu a yau din ma muna batu ne akan tarihin babban malami, wato Sheikh Uthman Danfodiyo, tare da babban malamin mu Malam Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka, tare da ni Ahmad Sunusi Mai Hula. Kafin mu tafi, ko in ce kafin mu tafi hutun rabin lokaci, malam ya mana magana akan yadda malam ya gabatar da ita kanta da'awar tasa. Malam ya gabatar da ita ne da kuɗi ko kuma a'a ya jira ne an kawo masa, inda muka ji shi karan kansa ma malam ɗin hozila ne, kamar yadda ake cewa malam ba ci ma zaune ba ne ba, shi karan kansa gona yake yi, yana zuwa yana shuka, yana kiwo da sauransu. Akan makalla, ci gaba.
Ba shakka Malam Sheikh Usmanu, Malam Ahmad, ba wai ya tsaya ne kurum ɗalibai ba.
Na'am, akan makalla.
Shakka ɗalibai suke kula da malami. Wannan shakka ne, ba ko shakka babu. Amma dai daji yake zuwa da su a yi noma a dawo. Ba laifi, yana iya zuwa bai yi noma ba, suke yi. Ko ya je ya ce ku je ku yi kaza, malami yana da wannan dama.
Don girmama ilimi.
Ina fatan muna tare sosai. Kuma ba aibi ba ne, duk da yake yanzu wasu na ganin wannan kamar lalaci ne da sauransu.
An waye tabbas duka ma ba za ka bai
Don haka malaman ma suka kasa zaune tsaye. Sai mutum ya ce shi ba zai iya zauna ba, in ya zauna sai an bashi, kuma in ya tashi ba fiɗa zai ba, sai a gan shi gidan wani ɗan siyasa ko wani wai suna mu'amala tare da shi. Wannan shi ya komai ban takaici. Ka ce ba za ka iya zauna ba, an sai an baka, sai ka roƙa. To gawa za ka roƙo? Ɗan siyasa?
La.
To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo mana cikas. Don haka a Sheikh Usmanu duk abin da zai yi nan ne tsakanin ƙwarya ƙwarya shi da ɗaliban shi. Idan kawa Sheikh Usmanu alkhairi kana ɗaliban shi, je ka ce kayi mai alkhairi, shi da ya rayar da gidanku, shi da ya rayar da ƙasarku. Don haka a Sheikh Usmanu, kai abin ma da ake ba da tarihi saboda biɗan na kai, a Sheikh Abdullahi ana cewa ma wajen kwadigo ma ya taki kututture na dawa ya soke kafa shi ma jini ya barke, shi ne sanadin rayuwar shi. Wannan ban gani rubuce gare shi ba, amma labarin ya watsu sosai da sosai. Dan ni duk abin nake faɗi yanzu ina faɗi ne wanda an rubuce, ko dai ga Shehu Abdullahi ko ga Mamman Bello ko ga Ina da su gaba ɗaya, ina da gwargwado, alhamdulillah.
Kana magana kana da dubben kamar yadda ka faɗa.
Ba wai irin tatsuniyoyi da ake haɗa ba su ba. A'a, Allah ya sauwaka.
Gaskiya ne akan Kwarai da gaske.
Ina fata ka fahimce ni. Don haka Shehu ya tashi daga nan ya koma wani gari da ake ce ma Faru. Idan baka san Faru ba, kana jin cikin mawakan Hausa ana ce ma wani Sa'idu Faru. To Shehu ya zauna nan Faru. Bayan ya zauna nan, Shehu ya zauna Gudu. Bayan ya yi hijira ya je Gudu, Shehu ya taso daga nan ya zo kuma ya zauna wannan garin, me ake cewa, Shehu ya zauna Gwandu. Bayan Gwandu, Shehu ya zauna Sifawa. Bayan Sifawa, Shehu ya sake dawowa kuma Gudu.
Again, ko kuma ce Kuma.
Again. Kwarai.
Tabbas.
Ya zauna wurare daban-daban cikin yankin ƙasashen Kebbi. A zauna nan, yan an zauna nan kuma da ɗaya ake zuwa da iyali, da an je kurum an yi bukoki an zauna, sai kuma a nemi wuraren noma. Kai wani ka tsaya kai noma nan da iyalinka, kai ma wannan, kai ma wannan, kai ma wannan. Lokacin ƙasashen wasu dazuka ba a kama ba, haka suke ta yi. Su dai buƙatar su ya za a yi addinin Musulunci ya ci gaba, ya za a yi irin mu in mun zo mu iska addinin ya samu.
Kwarai da gaske.
Mai musu addu'a ko kan mai musu, sun yi saboda Allah, da mai zagin su da wanda bai zagin su ma duk dai in dai sun yi dai haɗu dai canza a dai je lahira, Allah ya hukunci. Wannan shine abubuwan da su shehu sun kai. Don haka shehu ya yi duk abin da ya kamata, kuma alhamdulillahi yana kuma da mataimaka.
So akan lahu, kamar yadda masu, ko in ce kamar yadda jiya ka ɗauko mana bayani akan shekarar kansa littattafan shehu, ko in ce littattafan shehu, inda kai bayani akan littattafan shehu suna da dama, suna da yawa, wanda kake maganin ma akan mutanenmu, ko in ce ɗaliban ilimi wanda ba sa kusantowa zuwa ga su karan kansa littattafan. A kowane ɓangare akwai zaga usulin lugha din, balagar da dukkan wani abin da ɗalibin ilimi yake batu yake so ko kuma yake son ya samu, shehu sun wallafa. So akan kallon tambaya ta a nan, har yanzu ne su ɗaliban shehu wanda ya ban musu littattafan a su suka inga rubuta maganganun nasu, su ne ba su fito da littattafan ba, ko kuma a mu ɗaliban ilimin ne, ko in ce su ɗalibai ba su je sun nemo shi ba, ko kuma ya abin yake?
Mu ne ɗalibai ba mu je mun ka nemo ba. Kamar wanda gaya ma, a Zaria akwai wani gida ana ce ma gidan Malam Ibrahim Sufi. Shi Malam Ibrahim Sufi ba malami ne wai sufi irin sufaye da suka ɗauki su yi ta kare-kare cikin addini ba. A'a, shi sufi ne na gudun duniya. A lokacin da muna gidan malam, malam ba ya cin gishiri, ba ya shan magi, ba ya wanki da omo, ba a yi da sabulu, ba a yi turare ma ba ya sawa, sai dai in na wuta ne wanda aka gino ƙasa. Me yasa malam ke yin haka? Bai yarda da su ba ne? Me yake kallon mutane? A'a, ka san ɗalibai, inda majalisin malam yake akwai masu karatun pharmacy, akwai masu karatun medicine, akwai masu engineering, akwai masu law, akwai masu ga sunan dai business studies, business administration da sauran karance-karance. To wayannan da ke karatun abubuwan da suka shafi chemicals na haɗe-haɗen magunguna da wani iri turare da sauransu, suke cewa ai wannan lokaci magi ana sa kitsan alade ciki, wasu ce ana sa kaza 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 kaza. To malam kuma ya riga ya san alade
haramun ne.
To wannan shi yasa sai malam ma sai ya nisanci Ka gani ko?
Har yanzu akwai wannan matsala.
Don haka malam baya shafa man shafi, baya fesa turare, bula wannan fararen riga irin wayannan malam baya bari a je a yi mishi bula ga tufafin shi.
A ƙyale miki kansa inda suke.
Haka in mun je gonan malam muna almajirai sai mu je wuya. Kuma mu malam in mun zo mun kawo mishi kuɗi ma, kai kanka in ka kawo mishi kuɗi sai dai ya raba wa mutane, ya wadatu, bai damuwa. Kuma Allah ya saturta shi kuma ya biya mishi buƙata fiye da yadda zaka ga ka je ka wahala kana ta yan abubuwa. Sannan ya yi ɗalibai sun yi 10,000. To ina kenan ga Shehu Usman bin Fodi?
Ƙwarai da gaske.
Sarkin Musulmi Muhammad Attahiru lokacin da ya baro, ko da ya baro, abin da ake cewa ya taso da malamai fiye da malami 12,000 wayanda ya biyo hanya da su. Wasu duk sun watse sun tsaya, wasu sun yi shahada, bi ma'ana an kashe su, mana kyautata musu shahada. Wasu suna nan cikin Najeriya, wasu suna nan sun zo cikin Chadi, wasu cikin Cameroon, wasu cikin Central Africa, wasu nan cikin Sudan, wasu ma sun ƙetara suna Makka, ɗiyansu sun zama 'yan Makka yanzu.
Addinin ta
Karantarwa shehu ba ta wasa ba ce.
Ƙwarai da gaske.
Mutane na wargi da wa ake ce ma Shehu Usman.
Ƙwarai da gaske.
Don haka shehu na da littattafai da yawa, kuma akwai su. Ne kaina na san abin da bai kasa ma guda 100. Dan gidan Malam Ibrahim Sufi yanzu in ka je za ka samu ana karanta littafin shehu ya yi 100, in dai ba an canza ba ne.
So aka ɗauka lahu, ba wai zan yi wasu karan kansu ɗaliban zan zama musu lauya ba. So aka ɗauka lahu, baka ganin kamar yadda kai magana akan zaka ga littattafan shehun da shi da ƙanin nasa littattafai ne, zaka ga ko kai kana malamin ma sai ka ji jiki wajen fassara su da sauransu?
Malam Ahmad, littattafan Shehu Usman bin Fodi akwai wani abu na ma so in yi istidraki in dan tunatar da jama'a. Mun yara ƙanana ɗalibai da yawa akwai masu cewa a Shehu Usmanu ya fi a Shehu Abdullahi ya fi Shehu Usmanu karatu. Ni kai na yi zama da irin wannan fahimta, amma gurguwa ce. Kamar ne wani lokaci alfaini wasita mun zo nan Sudan, muna cikin mai ta karatu na ƙwarai. To lokacin da muka zo ina yawan karatun littattafan Ibn al-Qayyim, in shiga wasu wurare in gami mu je a yi lakca wasu wurare, ko wani malami daga Saudiya ko daga Yemen ya zo ya kawo lakcoci yana tattaunawa. To in ina duba littattafan Ibn al-Qayyim, musamman akwai littafi da ake ce ma Mukhtasar Sawa'iq al-Mursala na Ibn al-Qayyim. To ina dubawa na ga yadda yake barin karatu wurin, sai nake cewa kat, amma ina ganin bayan Ibn Taymiyya ya wuce, Ibn al-Qayyim ya wuce shi karatu. Ina cikin irin wannan karatu tunanin, to ban gane wane ne Ibn Taymiyya ba sai da na ɗauki abin nan muna karatun Minhaj Sunnatin Nabawiyya fi Naqdi Kalami Shi'atil Qadariyya.
Nan ne na san akwai takife. Na dawo ina duba littattafan na shi Ibn al-Qayyim, inda nake ganin yana kawo masail ɗin da Ibn Taymiyya ban je ya kawo, sai in ji ya ce wa sa'altu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyya, na tambayi ma malam Ibn Taymiyya kan wannan matsala, fa ajaba, sai ya ce kaza kaza kaza. In ce kai, to matsalar suka faru kenan. Shehu ya rubuta littattafai, amma littattafan da Shehu Usman ya rubuta, ya rubuta su ne akan gyaran makarimul akhlaq. Akwai mazinata Najeriya, akwai matsafa, akwai yan damfara, akwai maciya amana daban-daban, akwai yan fasa kwauri, akwai wani iri, akwai miyagun sarakuna, akwai miyagun al'adu, akwai yan dambe, akwai yan kokuwa, akwai yan tauri, akwai yan sharu, akwai marasa aikin yi, akwai masu zaune gari banza.
Tabbas.
Don haka Shehu ya rubutu kan siyasa don ya tattaro kan jama'a, ya yi rubutu kan makarimul akhlaq, ya yi rubutu kan koyar da mutane azkar na Annabi don mutane su samu abin da za su yi. Shehu ya kasance wa'annan su ne, shi yasa littattafan shi da ya yi akan fiqhu ne da wani iri, bai yi wasu mujalladatu, bai samu damar yin tafsiri ba saboda himmatuwa da sha'anin ya za a yi a gyara.
A gyara al'umma, a gyara Tabbas.
In ka ga ai babban rubutu sai an samu natsuwa. To amma ɗalibin shi a Shehu Usman, a Shehu Abdullahi bin Fodi, ya yi littattafan da a nan Sudan ban san wani malami da ya rubuta irinsu ba.
Shi ɗalibin nasa.
Ɗalibin shi. To wayannan littattafan ne wayanda an sababbin musulunta gidan karatu in sun gani a ce kai, ai Shehu Abdullahi ya yi Shehu Dan Fodiyo karatu. To shi Shehu wanda ka san Ibn al-Qayyim har ya koma ga Allah yana ganin Ibn Taymiyyah bahari ne da la sahila lahu, haka a Shehu Abdullahi yake gani. Ba a samu qadiyya ɗaya wadda a Shehu Abdullahi ya taɓa ɗaga sautin cewa ya kusa kusa ga karatun a Shehu Usman bin Fodiyo ba. Don haka su littattafan a Shehu Usman bin Fodiyo ba su da wuya, amma littattafan a Shehu Abdullahi bin Fodiyo, in ka ji ɗalibai na yawan zagin su, tsoro ne, lalaci ne da raganci. Mutum ya haida san ya zo ya samu sharhin da Al'allama Uthaymin ne mai sauƙi, sai ya karanta, kuma da ya karanta sai ya ɗauka malami ne, ba zai yi irin yadda Al'allama Uthaymin ɗin ya bi mutunil almutunil ilmiya ya je ya koya ba.
ya je ya mu sharhi.
To wannan shine kawai, sai mutum ya samu yawan rasail haka kawai, ya ka dubi matsala kaza, ai ɗazu ina kan kwamfuta, ai na ga cewa kaza kaza kaza. Malam, karatu malam sama sama, karatu dai na abin nan, sai kuma mutum ya yunkura cewa shi malami ne, ba ya jin kunya, ba ya jin tsoron Allah, ba ya jin kunyar littafin da yake karatu, ba ya jin kunya Allah, kawai ya zo ya ta faɗin abin da yake so. Ba suka ba, duk wanda ke ganin ya ɗan karatu ɗan kaɗan har yana ganin waɗanda an manyan malamai ya zo ya rinka soke su, to abin kaga akwai ban tsoro.
Gaskiya akwai ban tsoro.
Akwai ban tsoro. Kamar mutum ne yanzu ya tashi kurum ya dan bakar rigar shi da bakar hular shi, matar shi ta sa bakar riga, sai su bi hanya, sahabban Annabi ai ba kowa ba ne, ba su da imani. To yanzu ma mutum da ya zo ne dan abin shi, sai ya je ya samu manyan malamai irin su Dr.
Amma iyayensu su manyan
Sani, irin su, sai ka ji kurum mutum ya ce ai yan bid'a ne. To kai dan wane?
Dan sunna.
Kai dan wane? To ina kai menene da baka da dangantakar ta sunna ta wajen uwa ko ta wajen uba ko ta wajen karatu? Ta wajen karatu baka bi manhajin salaf ba. Salaf, Annabi karatu yake yi har ya koma ga Allah. Ya tabbata hadisi cikin Sahihul Bukhari, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ajwada bil khairi wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadana hina yalqahu Jibril fayudarisuhu alqur'ana. Duk shekara kasancewa Annabi kwararre gidan karatu, hamma Allah ya ce sanu quri'uka Falatansa, kuma la tuharrik bihi lisanaka Lita'jala bihi, saboda me?
Fala tansa. Lita'jala bihi.
Inna Inna alaina jam'ahu, tara maka shi cikin ƙirji aikin mu ne.
alaina jam'ahu wa qur'an. Tabbas.
Duk da haka kuma baɗi in Ramadan ya zo, sai ya zo kuma Jibril ya sake mai bita. Wata shekara ta zo kuma Jibril ya sake mai bita.
Duk da cewa ga abin da Allah ya
Shekara 20 da nawa ana saukar da Qur'ani, to duk shekara sai ya mishi bita. Ƙira'a nawa gare mu ta abin nan? Ba kusan 10 ba?
Ƙwarai.
Ko kuma bakwai ko kuma 10, riwaya guda 20. Akwai wasu waɗanda suke ba mutawatirai din ba, waɗanda shazata ne, qira'atu sahaba, menene menene da sauransu. Don muna mai da hankali ne game da su. A haka kawai ba mu ma yi karatun ba, kurun sai tumulli, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Mun kasa sanin mecece Najeriya, yaya ta tashi, ina malamanta, mu yanzu wani hadafi gare mu. Su Shehu sun assasa in za su hassasa, mu muna ganin suna da kuskure. To tun da suna da kuskure, mu ina alkhairin mu? Sarkin Musulmi da kenan Shehu ya dasa shi. Sarautar Kano wadda annan ta yanzu, ba na ce ta asalin dama asasa Kano ko da ya zo an yi sarakuna bila adadin, amma dai waɗannan da kenan ke masala addinin Musulunci. Wannan Alhaji Sunusi, Sunusi Lamido Sunusi, jikan Shehu ne. Sarautar Zaria duk jama'a Shehu ne. Sarautar Daura jama'a Shehu ne. Menene to ina ne ba Shehun ba? Har Daura da ake cewa ita ce gari na Hausa, Shehu ya aika musu Malam Ishaq don ya je ya karantar da addini, A Borno malam ya aika musu, ya haɗa su da Misau, suna wurin Malam Manga. Je Bauchi, Yakubu na can. Ka je abin da mai ake cewa Gombe, Buba Yero da su Malam Hammaruwa. Dan Kwairo ma ya ce Buba Yero da Hammaruwa su aka kakannin Umaru Abba. Sun tafi Sakkwata sun karɓo tuta, amma tuta ta addini. Ba haka ya faɗi ba, ta wani siyasa ta jin daɗi ba. To amma mun kasa zaune mu gyara, mu gane menene ba mu da iya karantar da fiƙihun wani mazhabi zuwa wani babban littafi wanda yake mai turke da za a tsaya a yi. Ba mu ya ɗauka karatu ƙasa gaban malamai mu je mu bi sauri. Kowa na son dole sai an ce shi shekul Islami ne.
Ƙwarai gaske.
To wannan shine mi wannan kuskure ne. Don haka Malam Ahmad, Allah ya saka da alkhairi. Idan an ce ana karatu game da sha'anin a Sheikh Usman bin Fode kuma ana lura, to za a ga Shehu da awashi yana azata ne bisa ga karantarwar magabata, salaful umma. Ba na ce baya kuskure ba. Inda aka ga ko ya saba ma sunna sai a bari, don wayanda a gaban shi ma haka suka ce. Al-Imam Malik ya faɗi haka: "Ana rajulun mislukum usibu wa ukhti'u, fanzuru fi ra'ayi, فخذوا كل ما وافق الكتاب والسنة واتركوا كل ما خالف الكتاب والسنة. كل منا يرد ويرد إليه إلا صاحب هذا القبر، وأشار إلى قبر النبي صلى الله عليه وآله وسلم. الإمام أبو حنيفة yake cewa: إياك يا أبا يوسف، لا تكتب كل ما تسمع مني. Kada ka ce duk abin da ka ji na faɗa sai ka rubuce. فإننا بشر ko فإننا قوم، فإننا بشر, mu mutane ne. Nara ra'ayi yau, muna iya muga wata fahimta a yau, wa narji'u anhu gadan, gobe mu bashi. Wani wuri: haramun ala man lam ya'rif dalili, haramun ne ga wanda bai san dalili na ba, an ya akhuza, shi riko, bimami bima qulnahu, da abin da muka faɗa, sai ya san inda muka nemo. Duk malamai na kirki suna faɗin haka. To amma shi shehu, shi kuma akwai wasu na nan sun ɗauka ai shehu baya kuskure. Ina a yan mutum ya ce shehu na kuskure, su kuma akwai irin waɗannan yan kwamatala masu son sai sun hitar da shehu cikin mutanen kirki, sai sun mai da shi cewa annabi ne. To in shehu bai kuskure, annabi ne kenan. To wannan kuskure ne. Shehu bai ce bai kuskure ba. Shehu cewa a gyara kurakurai, duk gyara za a yi, kowa ya gyara. Wannan shine da awa shehu. Kuma Shehu Dan Fodiyo ya yi darajar da ba sai mun yi mai ƙarya wajen kawo mai wata gatana wadda bata inganta ba mu dora mishi. To me yake so? Dogon hanci yake so, ko tsawo, ko gashi, ko mi? Me yake so? Ba Fulatani ne, bawan Allah ne, ya karanta, ya yi ɗalibai, ya yi mata 13, wace yake tsoron kuma ta ce ba ta son shi? Ya koma ma ga Allah subhanahu wata'ala. Kullum ana mishi addu'a, kullum ana samun masu wa shehu addu'a. To kai baka dasa kowa ba, baka karantar da kowa ba, baka ciyar da kowa ba, baka ilmantar da kowa ba, baka gyara siyasa ƙasa ba, kila ma kana cikin yan kidnapping.
Karewar
Ba iyakan lalaci kenan ba. Shehu ya zo ya gyara ƙasa, sai tunatarwa. Za ka samu wani lokaci, na san akwai wasu sarakuna da ana magana sai a ce, sai su ce ai duk malamai sun kaɓata a Najeriya.
So a farkon za mu je.
To ba laifi. Allah ya sauƙaƙa.
So masu kallon mu, ku biyo mu domin karɓar wannan saƙon.
New Africa.
So masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga cikin hutun takaitaccen lokaci, tare da ni Ahmad Sunusi Ahmad Mai Hula da babban malamin mu Malam Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka, inda muke batu akan tarihin babban malami wato Sheikh Usman bin Fodio, wato Sheikh Usman Dan Fodio, a nan gidan talabijin namu na New Africa TV Hausa, wanda yake babban birnin Sudan wato Khartoum, inda malam yake batu akan shi karan kansa littafan shehu da kuma Kasala da take damun ɗaliban yanzu wajen ƙin karanta littattafan malamai na gida. So amma akan kallahu, kar kuma ka ce ni na zaman to lauya dai again ga su karan kansu ɗaliban. So akan kallahu, baka ganin cewa daga cikin mushkilolin da yasa ɗalibai ba sa irin karatuttukan har yanzu littattafan Shehu, in ka cire su Ihya'us Sunna da irin wanda littattafan wanda suke mashahurai, wani ma a cikin ɗaliban ilimin sai ya ɗauka kawai Ihya'u ne aka buga shi, saboda zaka Ihya'u an mai irin ginin tsarin Larabawan da suke yi. So a ƙaramin kallahu, baka ganin rashin fito da shi a irin bugawar da zaka ga Laraba suna irin buga shi, kaga bugu da kala da sunan malami da sunan wanda ya taƙiƙi da sauran irin abubuwan nan, ba ganin hakan akai zai sa ɗalibanmu na gida su komar ta hankalinsu zuwa ga littattafan Shehu?
Malam, kin wannan laifin malamanmu ne.
Na'am.
Ihya Sunna da kake magana, ai Maka aka samu shi.
Na'am.
Zamanin Malam Abubakar Gumi suna tare da Shehu, na ce a Shehu Ahmad Sardaunan Sokoto, da can ne gidan tarihi na littattafai suka ga littafin. In ka duba za ka ga rubutu na boko wanda an yi da Hausa boko, an rubuta shi da Turanci, na cewa jikan mai littafin, wato a Shehu Usmanu, shine da suka je can Malam Abubakar Gumi ya kwadaitar da shi, wannan littafin ka yi ƙoƙari yana a buga shi. An yi mai bugu mai kyau, ya karɓi ko bai karɓi ba?
Sosai ma kuwa.
Akwai na baka labarin tadrib Misbahur Rawi na ilmul hadith. Ka sani?
Na'am.
Lokacin da ai littafin akwai shi dama, amma da aka samu Dr. Mansur Sokoto da ya zo ya yi sharhin littafin ya karɓu. Na san nan Sudan ma akwai ɗaliban da sun yi rubutu gidan Mustalahul Hadith akan wannan littafin na shi a Sheikh Usman, na shi a Sheikh Abdullahi bin Fodio. Saboda mi? Saboda an samu wani yayi. Ba na baka labarin Alfiyatul Usuli ba?
Ƙwarai da gaske.
Da aka samu Kadi Tukur ya zo ya To yanzu a samu kamar malamai guda 10 Najeriya su ɗauko su manya-manyan littattafan Shehu suna karantawa, ba za a bi ba?
Ƙwarai da gaske. Da gudu.
Don haka irin abincin da aka saba ma yaro da gidansa irin shi yake ci. Idan ba a saba mishi ba, kaga wannan ruwa da kake ji da daɗi, da ba a saba da baka su ba, ba ruwanka da su.
Ƙwarai da gaske.
Ka kuma san suna da daɗi da muhimmanci sosai da sosai.
Ƙwarai da gaske.
To wannan shine. Don haka ɗalibai wasu ba su ma san littattafan Shehu ba tsakani da Allah.
Ƙwarai da gaske.
To suwa za su zaƙulo su? Su malamai. Idan malami ya samu karɓuwa, sai ya zo ya faɗi abu, za ka ga kowa ya karɓa.
Ƙwarai da gaske.
To amma idan ya yi watsi da abu ha?
Wanda ma zai kula da shi ballanta na karɓa.
Daga cikin malaman da suka so su shahartar da littattafan Shehu a cikin wannan zamani, babu kama wato babban malami marigayi Malam Muhammad Awwal Adam.
Rahimahullah.
Idan na ce babu, ina nihin cikin malamanmu masu da'awa cewa sunna ko salafiya ko alkitabu wa sunna.
Wanda suke mashahurai sun sani.
Babu shi. Ya so ya yi ƙoƙarin tattara littattafan, ya yi ƙoƙarin tura su cikin memory na memories na abin nan, ya watsa su cikin intanet.
Al'umma.
Allah bai nufa ba, wasu azzalumai suka zo suka kashe shi, sannan sun kasa zuwa kuma su karanta mana da irin wannan. To wannan kaga da yana da rai, insha Allahu da alhamdulillah. Kuma ɗalibai da dama lokacin, musamman ɗaliban shi, sun yi ta ƙoƙarin ɗaukar littattafan Shehu ana haƙƙaƙa su, wanda aka gani da wasu abubuwa a tsaya a bincika a ce wannan yayi. To yanzu abin takaici, sarakunan mu da dama wasu da ke cewa wai malamai su sun kalalata. Ya za ka yi kana malami da an wakilinka wanda an na'ibinka kana iya ture shi? Ka kasa ture shi, yana ɓanna ba ka yi mai gyara ba. Shi ke hana a yi mata waye. Shi ke yi maka addu'a. Shi ne in matarka ko ɗanka ko mahaifinka ya rasu, shi zai je ya mishi wanka.
Shi zai zo sallah.
Kai kana jin warin mahaifin, shi zai ɗauki warin ya ƙare, ko sabulun wanka ba za ka bashi ba. Shi ka bashi kurin gehen gehen kaskanci wai kake ganin ka bashi, shi ne ya ɓata ƙasa.
Ina.
Kai da an wakilin Shehu, kana kan kujerar Shehu, ka kasa ga Ramadana baka iya tafsiri, baka yadda malami ya zo nan fada ka yi ma tafsiri, baka yadda a karanta masa Sahihul Bukhari, baka yadda a karanta masa Sahihul Muslim. Eh, ai su abin da yasa ba mu saba da su ba. To me yasa ba a yi maka Mukhtasar Lawali ko a kawo a yi maka Risala? Wai to ma yanzu in ba ma almajirai ba, malamanmu da ke tsaye suna karatu, wani irin adashe ne jikokin Shehu, sarakunan da Shehu ya dasa, wani adashe suke zubawa wanda ke nuna cewa suna da alaka da Shehu? Don haka gaskiya sarakuna, ku ji tsoron Allah wajen jingina ma malamai laifi. Malami ai to malami bakin me yake gare ku?
Ba bakin ku.
Tunda za ku hito ku ce in malami muna kaza, wallahi za mu yi mashi kaza. Duk ba 'yan siyasa ma suna faɗi ba?
Ƙwarai.
Suna ta ƙiyayya da malamai. Malami ba ya da dama ya yi bayanin na abin da ya kamata.
Gaskiya ne.
Haka gaskiya, Malam Ahmad, Allah ya saka maka da alkhairi. Ni dai wannan
So akan kallahu, kamar yadda kai batu akan cewa malamin nan naku na Zaria, ka yi karatu a gurinsa, gurin littattafan Shehu wajen ƙwaya 100. Sannan kuma yanzu mun yi bayani akan littattafan Shehu, akan makallahu ka ƙara zaburar da su karan kansa ɗalibai da masu kallo. Maybe yanzu wani yana ta so ya ji zai wa iya akan makallahu zai dan faɗi daga wasu littattafan Shehu, yanzu ya je ya nemo su ya je karanta ko wani makamancin haka. So za mu ji kaɗan daga cikin littattafan Shehu, ko ba kaf 100 ɗin ba, ko wani ɗan kaɗan daga ciki mu ji daga cikinsu.
Manya-manya dai waɗanda ake da buƙata gare su, kamar irin Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'ati Shaytaniyya. Daga ciki akwai wato Bayanul Bid'i Shaytaniyya. Daga ciki akwai littafin Wasiqatul Ikhwan da ne maka magana, da ce wani malami ya ce yana shakku akai, sai dai ya zan kila alƙalamin Shehu ne ya gwabce. Daga ciki akwai littafin da ake ce ma Nurul Albabi. Daga ciki akwai Nasihatu Ahli Zamani. Daga ciki akwai Dariqul Janna, akwai Nasihatu Iblis, akwai Tambihul Gafilina. Duk da yake Tambihul Gafilina kuma na samu cewa dan shi Ahmad Rifa'i ya rubuta, wanda Ahmad Rifa'i shi ma ya sarkin musulmi cikin ɗayan Shehu ne. Kuma wasu sun ce kuma littafi ne na ɗan shi Muhammadu Bukhari, wato sarkin Tambuwal, wanda shi kuma Tambuwal aka kawo shi. Kuma shi Muhammad Bukhari ya tashi ne, shi ake ce ma wato Baitul Ilmi. Me yasa? Saboda ya zaune ne ƙarƙashin kanan mahaifin shi a Shehu Abdullahi bin Fodio. Daga cikin littattafan Shehu Abdullahi, Shehu Usman bin Fodio, akwai Umdatul, mai ake cewa, Diya'ul Sauqu Sadiqin ila Hadratul Qudus. Akwai kuma littafin da ake ce ma wato, subhanallah, na dai karanta littattafai da dama. Akwai waɗanda na rubuta su da hannu, irin Tambihu Sahibi ala Ahkamil Makasib. An rubuta, Shehu Usman ya rubuta shi ne, haka na rubuta da hannu, na rubuta, yana nan da kwafi na alƙalami na tawadiya na rubuta. Amma kuma na ga an sa shi cikin jerin gwanon wato littattafan wa wato ɗan shi Mamman Bello. Akwai me ake cewa Nasihatu Ahlul Zaman, nasiha da yawa mutanen zamani. Akwai Ziya'u Siyasati, ga sunan daban-daban. Ni ina nan ma dai cikin Khartoum sun kasa halarto ne duka. Ina da abin da bai kasa ma littafi 50.
Na Shehu gaba ɗaya nasa.
Akwai har Ifhamul Munkirina, ƙona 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 ran, baƙanta ran waɗanda ke kyama akan abin da muka yi binan muka muradi da shi. Akwai Sirajul Ikhwan ila Hukumi Khurujin Niswan. Sirajul Ikhwan wato littafin da ya rubuta akan hukuncin sai an karantar da mata, saboda Shehu ya sha gwagwarmaya game da sha'anin karantar da mata. Ga sunan littattafai da Shehu ya rubuta. Akwai abin nan da ake ce ma Tamyizul Muslimina min al-Kafirina, Tamyizul Muslimina min al-Kafirina. Akwai littafin da ya rubuta wanda ya sa mishi suna wato Kashful Khaba, Kashful Gaba ne, amma ashkala min kalami Sheikhina Jibrila. Wato Sheikhu Jibril, zaka samu suna cewa ai ba khawarije ne, kaza kaza kaza, yana da zafi. Shine Shehu ya rubuta ga abubuwan da suka sa malam.
So akan kallahu, lokaci ba zai ba mu dama a faɗi littattafan nan gaba ɗaya ba, amma ina ga a hakan ma Gobe rana ce ji ba shi.
ɗalibi rana ce ne.
So akan kallahu, ko akwai abin da za a rufe a cikin bai saƙon 2 watan da lokacin ya hararo mu?
Abin da zan rufe, sarakuna waɗanda suka san jikokin Shehu ne su taimaka su kama su mai da hankali, kamar da na ba da labari wancan sati cewa sarkin musulmi wannan, wato Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, Ya ƙoƙarin tattara littattafan Shehu ya abin nan.
Uku, na'am.
To wanda sai a yi ƙoƙari insha Allahu a ba malamai caji sosai, a kira sarakuna, ku yi ƙoƙari in kuna son Najeriya ta zauna lafiya kamar wadda Shehu ya bata, ku yi ƙoƙari a gan ku riƙe da littattafan kuna karanta ma mutane, ko kuma in ba ku iya gaban ku ana iya yi. Ai yanzu ba gashi yanzu sarkin Kano yana iya huɗuba da kanshi da Larabci, yana iya yi da Turanci, yana iya yi da Hausa.
Faransanci ma.
Wato ya san zamani, ya san wani iri.
Kwarai da gaske.
Haka ne ko ba haka ba?
Kwarai da gaske.
To kaga yanzu ana samun irin su, yanzu shi yana iya karantarwa, ko ba haka ba? Kuma yana tafsiri ma ga Ramadana.
Kwarai.
To yanzu in mun samu irin haka Sakkwato, Birnin Kebbi, wato Gwandu kenan, mu samu Argungu, mu samu Zuru, mu samu Yawuri, mu samu Kazaure, mu samu Gumel, mu samu ina Hadeja, mu samu, alhamdulillah, na ga sarkin Hadeja shi dukawa ma yake da tafsirin shi nan. Mun zauna da Liman Yusuf, limamin sarkin Hadeja, na ga wannan, na yi shaida.
Sarkin Haɗeja suna ciki. To, ala kulli halin, wannan ita ce shawara ta ga iyayen mu sarakuna.
To, masu kallon mu da sauraron mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na Zauren Fiƙo, wanda ya zo muku kai tsaye daga akwatin TV ɗin ku daga nan gidan TV ɗin New Africa TV Hausa, tare da babban malamin mu Malam Bakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. Sai ni Ahmad Sunusi Mai Hula nake cewa ku biyo mu a mako na gaba domin ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Bisalam.